يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan 11, watan Zulƙa'ada, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda hakan ya yi daidai da 13 ga watan 9 na shekara ta 2013 a jerin shekarun Girigori na 'yan albashi. Kamar kullum a kowace Juma'a bayan dawowa daga hutu, za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin nan mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani, littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Idan yan uwa suna biye, a satukan da suka gabata mun kwana ne akan hadisi mai namba na 327. Yau za mu tashi kan hadisi mai namba na 328, wanda Imam al-Bukhari ya yi masa take ko babi da cewa babul mar'ati tahidu ba'da al-ifadati, babi da zai mana bayanin hukunci yaya da za a ce mace bayan ta kammala ɗawafin ifada. Ɗawafin ifada shine ɗawafin da ake yi lokacin aikin hajji, ɗawafin ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah. Wannan ɗawafi wajibi ne, tilas ne, rashin yin sa yakan ruguza aikin hajjin mutum. Yana daga cikin rukunan aikin hajji, in babu shi babu aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan yaya mace in ta yi ɗawaful ifada sai ya kama za ta tafi gida, ba ta yi ɗawafin bankwana ba, shi kenan za ta iya tafiyarta ko kuma dole sai ta tsaya ta yi ɗawafin bankwana? Tunda kun san akwai ɗawafi kala guda uku: akwai ɗawafin barka da zuwa, ɗawaful qudum, akwai ɗawafin ranar sallah, ɗawafin rukuni ko ɗawaful ifada ko ɗawaful ziyara, sa'annan kuma akwai ɗawaful wada, wanda shi ɗawaful wada wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa a hadisance, mutum in ya je aikin haji ko umra, to ƙarshen abin da ake so ya yi shine ya yi ban kwana da ɗakin Ka'aba ta hanyar yin ɗawafi. To shin wannan ɗawafin wajibi ne ko tilas ne? Idan mace bata samu damar yinsa ba saboda bayan ta kammala ɗawafin ranar sallah sai haila ta zo mata, yaya za ta yi? Wannan Imam Bukhari shine zai mana bayani ta hanyar kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za su fayyace mana hukuncin. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم قال عن أبيه قال عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن صفية بنت حيي قد حاضت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها تحبسنا، ألم تكن طافت معكن؟ فقالوا: بلى. قال: فاخرجي. حديث إمام البخاري يا كربا تهنير مالمنسا عبد الله ابن يوسف التنيسي دقا مالك ابن أنس ابن مالك الأصبحي، shi daga Abdullahi ibn Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazmin, shi daga babansa Abubakar ibn Muhammad ibn Hazmin, shi kuma daga almajirar na Aisha babba Amratu binti Abdurrahman, ita kuma daga babbar malamarta ko matar manzon Allah na Aisha, mata ga manzon Allah, annaha qalat, ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka yi aikin hajji ɗaya kuma na ban kwana tare da manzon Allah cewa: ya Rasulallahi, ya manzan Allah, inna Safiyata binta Huyayyin qad hadat. To fa ana wata ga wata, gashi ba mu kammala komai na aikin hajji ba, ɗaya daga cikin matanka Safiya bintu Huyayy ibn al-Akhtab an-Nadariya, kun san ita ma ɗaya ce daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce wacce manzon Allah ya aure ta bayan cin Khaibara da yaƙi. ‘Yar sarkin Khaibara ne, an kama ta cikin wato kuyangin yaƙi ko fursunonin yaƙi. Farko ta faɗa cikin rabon Dihya Ibnu Abdullahi Kalbi, amma ƙarshe sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kuma ya sanya ‘yanta ta a matsayin sadakinta, manzon Allah ya aure ta. To tafiyar da manzon Allah ya yi zuwa aikin hajji, har da ita aka je. An kammala aikin hajji, an yi ɗawafin bankwana, an yi ɗawafin ziyara, ɗawafin ranar sallah, kwatsam kawai sai haila ta zo mata gabanin ta yi ɗawafin bankwana. Sai ita bata ba wa manzon Allah labarin ba. Na Aisha sai ta kyankyasa wa manzon Allah cewa fa ga halin da ɗaya daga cikin matanka ke ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la'allaha tahbisuna, wai wai mai yiwuwa fa wannan kenan za ta hana mu tafiya gida, saboda in ba a yi dawafin ranar sallah ba, to ai har yanzu akwai sauran jangwangwam, domin aikin hajjinta bai cika ba kenan. Alam takun tafat ma'akunna? To gabanin manzon Allah ya yanke hukuncin cewa za a tahu ba za a tahu ba, sai ce ko bata yi dawafi tare da kuran sallah ba, dawafin ziyara, dawafin ifada? Faqalu bala, sai suka ce a wannan kan tayi. Qala, sai manzon Allah ce: fakhruji, to shikenan ki ce mata ta fita, mu fita gaba ɗaya, babu komai, ba sai ta tsaya ta yi ɗawafin bankwana ba. Wannan ke gwada cewa ɗawafin bankwana ba tilas ba ne ba, ba wajibi ba ne ba. Wannan kuma dama shine ra'ayi da fahimta ta mazhabar mu ta Malikiya, cewa ɗawafin bankwana mustahabbi ne, ba tilas ba ne ba. Wasu daga cikin malamai ne ke ganin sa a matsayin tilas. Wannan hadisi ya warware mana matsalar cewa wannan ɗawafi ba wajibi ba ne ba, ba shi ma da alaƙa da inganci ko rashin ingancin aikin haji. Sai dai in mutum ya samu dama kai ya yi ƙoƙari ma ya ga yayi don ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا معلى ابن أسد قال حدثنا وهيب قال عن عبد الله بن طاووس قال عن أبيه قال عن ابن عباس قال: رخص للحائض أن تنفر إذا حاضت. Wannan hadisin kuma Imam al-Bukhari ya karɓo shi ta hanyar malaminsa Mu'alla ibn Asad, Abul Haisam Nasri al-Basri kenan. Abul Haisam al-Basri shi ya karɓa daga Wuhaib, shine Wuhaib ibn Khalid wanda ya saba maimaituwa mana a cikin isnadi. Shi kuma daga Abdullahi ibn Tawus, shi daga babansa Tawus ibn Kaisan al-Yamani al-Himyari, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce: rukhisa lil ha'idi, an yi rangwame wa mai haila, an tamfira, ta koma gida bayan kammala aikin hajji, hajjinta, idza hadat, idan ta yi haila, ko da ba ta yi ɗawafin bankwana ba. Nan gurin baya gwada cewa wannan abu tilas ne Ko mustahabi ne, sai dai yana gwada cewa ga wacce take mai haila an yi mata rangwame. Wa kana Ibn Umar yaqulu fi awwali amrihi, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa shi da can a farkon lamari, innaha la tanfiru, shi a ra'ayinsa la tanfiru, ba za ta dawo gida ba har sai ta dakata in jinin nata ya ɗauke. Thumma sami'tuhu yaqulu, sai daga baya na ji yana cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama rakhasa lahunna, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu rangwame. Kun fahimce ni da kyau? ‘Yan uwana, zuwa nan ne ƙarshen wannan babin. A ƙarshen mun fita cewa ɗawafin bankwana ba tilas ba ne ba a wani ra'ayi daga cikin ra'ayoyukan malamai, amma babu saɓani tsakanin malamai cewa mai haila ita babu komai, an mata rangwame. Wallahu ta'ala a'lamu. Babun idza ra'atil mustahabatu tuhura, babi da zai yi bayanin cewa idan mace wacce take jinin istihaba, jinin istihaba shine jinin cuta, idan ta yi tsarki menene hukuncinta? An gane? Menene hukuncinta idan ta yi tsarki? Izan mai jinin, wato mace ne tana jinin haila, bayan kammala jinin hailanta sai ta yi saɓi zarce da jinin cuta. To shin wannan tsarki da ta yi, shin yanzu ta yi tsarki ne za a ce ko ba ta yi tsarki ba? In ta yi tsarki, shin ya halatta ta yi abubuwan da mace mai tsarki ke yi, kamar sallah, kamar mijinta ya zo mata, ko bai halatta ba? Wannan shine bayanin da za mu ji a cikin waɗannan rukunan hadisan da Imam Bukhari zai kawo mana. قال ابن عباس: تغتسل وتصلي ولو ساعة، ويأتيها زوجها إذا صلت، الصلاة أعظم. عبد الله بن عباس ra'ayinsa shine tagtasilu, za ta yi wankanta, wa tusalli, ta ci gaba da sallarta, walau sa'a, ko da kuwa ɗan tsarkin da ta yi bai wuce na awa guda ko na ɗan wani lokaci ba, ko da bai kai kwana ɗaya ba. A nan gurin malamai suke cewa yana gwada Abdullahi ɗan Abbas yana da ra'ayin cewa mafi ƙarancin tsarkin mace shine ɗan sa'a ɗaya. Ba za mu ce awa ɗaya a agogon zamani ba, amma dai idan suka ce sa'a suna nufin wani yanki na lokaci wanda bai kai ɗaukacin yini ba, balle a ce ya haɗa yini da dare, tunda a lokacin babu lissafin agogo irin namu, ko an fahimta? Tunda kun san malamai suna cewa mafi ƙarancin tsarki shine kwana 15. Idan mace ta yi jinin haila, sai kuma daga baya ta yi tsarki bayan jinin hailanta, to idan wani jini ya zo mata ƙasa da kwana 15, duk wani jinin da ya zo mata bayan tsarkinta ƙasa da kwana 15 ba jinin haila ba ne ba, jinin cuta ne. Amma ra'ayi mafi dacewa jinin haila ne in dai ya yi kama da jinin haila. Jinin me? Jinin haila ne in dai ya yi kama da jinin haila. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ce wa ya'tiyaha zawjuha, mijinta zai zo mata, idza sallat, idan ta yi sallah. As-salatu a'zamu, ai sallah ta fi girma, tunda ta yi sallah kuma dan menene mijinta ba zai zo mata ba? Me ya fi girma, saduwa da mijin ko kuma sallah?
Saduwa da mijin shi ya fi girma. Ai sallah ta fi girma ko? Ba saduwa da mijin ba. To tunda ta yi sallah, saboda haka duk wani abin da yake ya halatta mata lokacin da take cikin tsarki ya halatta mata bayan tsarkinta ya me ya zo, bayan jinin hailanta ya ɗauke. Ban gane ba, na ga kun yi zugum. Kun gane me na ce? Kun gane? Ɗan kaɗan kaɗan. Babu salatu ala nufasa'i wa sunnatuha. Babi da zai yi mana bayanin yanda ake yin sallar gawa wa macen da ta mutu a cikin jinin biki, wa sunnatuha, da kuma yaya ake yin ta. An tsallake hadisi na 331, bari mu je dawo kansa. قال حدثنا أحمد بن يونس قال عن زهير قال حدثنا هشام بن عروة عن عروة عن عائشة قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أقبلت الحيبة فدع الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. An karɓa daga Ahmad ibn Yunus, daga Zuhair ibn Muawiya, daga Hisham ibn Urwa, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza aqbalatil haibatu, idan hailar ki ta zo, fada'i salata, ki bar sallah, wa idza adbarat, idan ta tafi, faghtasili, ki wanka, faghtasili anki dama, ki wanke jinin, wa salli, ki sallah. Wannan hadisi ne shahararre wanda ya maimaitu a gurinmu ko? Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗawa Ummu Habiba bintu Jahshin, Ummu Habiba bintu Jahshin wacce muka ba da labarin ta baya. Babu salati ala nufasa'i wa sunnatuha, mun riga ya mun fassara. Babu da ke bayani akan yaya ana sallah wa matar da ta mutu a cikin jinin biki, matar da ta mutu sa a lokacin naƙuda. Wato wata matsala Imam Bukhari yake so ya kawo. Shin matar da ta mutu a cikin jinin biki, in har aka mata sallah, in har aka mata mai sallah, ya gwada cewa tana da me? Tana da me? Tsarkakkiya ce kenan ko? Wannan ƙarin dalili ne cewa musulmi baya zamtowa najasa a rayansa ko a me? Ko a macensa. Almu'minu la yanjus, kamar yadda muka ji a cikin hadisin me Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda. قال حدثنا أحمد بن أبي سريح قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة قال عن حسين المعلم قال عن عبد الله بن بريدة قال عن سمرة بن جندب أن امرأة ماتت في بطن فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقام وسطها. An karɓa daga Ahmad ibn Abi Suraij Abu Ja'far Razi, daga Shababa, daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Hussein al-Muallim, daga Abdullah ibn Buraida, daga Samuratu ibn Jundubin, Allah shi kara masa yadda. Yace anna mar'atan, wata mata, a wasu ruwayoyi ya zo sunanta Ummu Ka'bin, matat fi batnin, ta rasu sakamakon naƙuda, ta rasu lokacin haihuwa. Fasalla alaiha nabiyu sallallahu alaihi wasallama, tunda tana ta zubar da jinin naƙuda, tana jin zubar da jinin biki, ta mutu a cikin wannan jinin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce kai wannan ai ba ta cikin tsarki ba, saboda haka najisa ce, bai dace a ce a mata sallah ba ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai fahimci haka ba, bai ba da wannan hukunci ba, ya mata sallah. Faqama wasataha, manzon Allah ya tsaya a tsakiyarta. Wannan kuma yana gwada cewa wanda ya mutuwar shahada ana masa sallah, tunda kun san matar da ta mutu a lokacin haihuwa ta yi mutuwar shahada, kamar da zo a cikin wani hadisi manzon Allah yake cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada ko mutuwa wacce ta yi kamar ta shahada su bakwai ne. Akwai wacce ta mutu lokacin haihuwa, akwai wanda jini ya faɗo a kansa, akwai wanda ya nutse a ruwa, akwai wanda ya mutu a fagen daga Sa'an nan akwai wanda ya mutu sakamakon ƙonewa, wanda gobara ta cinye shi ko wuta ta ƙone shi, shi ma ya yi mutuwar mai shahada. Malaman zamani suna ganin cewa wanda ya mutu sakamakon accident wanda yake ba ganganci a ciki, shi ma ya yi mutuwar shahada. Domin idan kuka duba duk waɗannan abubuwan, wato abubuwa ne waɗanda ba a saba mutuwa sakamakonsu ba, kuma mutuwa ce wacce take zuwa wa mutum ba zato ba tsammani. Dan mace ta yi kusan haihuwa sai mu tsammata mata ta yi kusan mutuwa, ko dan mutum ya shiga kogi yana iyo sai mu ce ya yi kusan mutuwa, ko dan mutum na jingine a jikin garu sai mu ce saura kaɗan ya mutu. Wannan wani abu ne wanda ba a saba ganin mutum ya mutu dan ya kusance shi ba. To amma idan aka samu accidentally sai mutum ya mutu sakamakon haka, to Musulunci saboda ya tausaya masa, saboda ka san ya yi mutuwa ne ta ba shiri, sai aka ba shi wani bonus. Sakamakon sabanin a ce mutumin da ya kamu da rashin lafiya tun yana fama da ciwon kai, yana zuwa asibiti, ana masa text daga wannan gurin likita a tura shi wannan gurin likita, har ma a ce ana ganin ba zai kai ba, ana ce masa ba zai kai shekara guda ba. A lokacin za ga yayi ta shishiryawa, yana ta gyaggyara abubuwansa, ya fuskanci Ubangiji sosai. Wannan ya mutu amma akwai a cikin shiri. Amma mutumin da ya zo ba zato ba tsammani, wannan wato ba kowa ne za a masa irin wannan mutuwa ya iya wato cin jarrabawar ba. To nan sai Musulunci ya ɗaga ƙafa ya ce to waɗanda suka yi mutuwa a cikin irin wannan yanayi, wato an ba su bonus, sun yi mutuwa ta me? Ta shahada. Amma da za ka je gindin gini sai ka kwanta, sai ka ce a ruso ginin a kanka, in ka yi mutuwa irin wannan yanayi ka yi mutuwar shahada, ka kashe kanka, suicide kenan. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya hau wato kan dutse sai ya gangaro ya gunguro har ya mutu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa zai yi ta gangarawa har zuwa wutar jahannama. Wanda ya ɗauki wuƙa ya caka wa cikinsa, ya caka wa cikinsa, ya jefa kansa zuwa wutar jahannama, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka wato wasu abubuwan da ake mutuwa a da za ta hanyar zamani a zamani da su, waɗanda mutum dan ya shiga mota zai je wani gari, ba za ka ce to shikenan sai wata rana ba, ba za a ce zai mutu ba. Ko da mutum ya hau jirgin sama, wanda ma ya fi kasada da wato ɗan gire-gire a cikin da rayuwar mutum, ba za a ce shikenan zai mutu ba, ko ba haka ba? Amma in mutum ya mutu a cikin wannan yanayi, wasu na ƙirga shi daga cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada. Sai dai tun da babu nassi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa da mutumin da ya mutu sakamakon jirgin sama ko mutu hatsarin mota, ba za ka ce tabbas yana ciki ba. Wallahu ta'ala a'lamu. Babun حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة اسمه الوضاح من كتابه قال أخبرنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد قال سمعت خالتي ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تكون حائضا لا تصلي وهي مفترشة بحذاء مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي على خمرته إذا سجد أصابني بعض ثوبه، إذا سجد أصابني بعض ثوبه صلى الله عليه وسلم. An karɓa ta hanyar Yahya ibn Muhammad daga Abu Awana, Abu Awana Al-Waddah ibn Abdullahi Al-Yashkuri, wanda kuma tare aka sha su da ɗalibin da ya karɓi hadisin daga gare shi, Yahya ibn Muhammad, aka masa take da Khatnu Abi Awana, Khatnu Abi Awana. Wannan kuma yana gwada mana yadda su magabata babu girman kai a cikin lamarinsu, suna karɓan ɗaukan karatu a tsakanin junansu ko da sa'o'i ne su. Imam Bukhari ke cewa bayan da mutum zai zamto malami, sai ya kasance yana ɗaukan karatu a gurin na sama da shi da sa'ansa da na ƙasa da shi. Durƙusawa wada ba laifi ba ne ba. Shi kuma ya karɓa, shi Abu Awana Alwaddah ibn Abdullahi al-Yashkuri ya ba da labari, amma wannan Hadisin da zai faɗa sai da ya duba littafinsa sa'an nan ya ba da hadisin. Haddasa min kitabihi, tunda kun san malaman hadisi suna kiyaye hadisansu ko dai a ƙwaƙwalwa ko kuma me a littattafansu. Shi Alwadah bin Abdullahi al-Yashkuri, duk da cewa thika ne, amma malamai suke cewa idan ya ba da hadisi daga littafinsa, wato hadisin ya fi zamtowa zanzan sosai. Qala akhbarna Sulaiman, shine Sulaiman ibnu Abi Sinan Ash-Shaybani Abu Isaqa, shi daga Abdullahi ibn Shaddad ya ce ya ji gwaggwansa Maimuna, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annaha kanat takunu ha'idan la tusalli, ta kasance tana kasancewa cikin haila ba ta sallah. Malaman nahau suka ce wannan jumla akwai wato ƙari a ciki, ƙari irin wanda ko da an cire shi zancen zai zauna. Yanzu da ta ce annaha kanat ha'idan la tusalli, me za mu fassara? Ta kasance kan kasance cikin haila ba ta sallah. Takunu, shi yasa malamai suka ce za'ida ce, za'ida ce, domin kalmar kana ya kunu tana daga cikin haruffan da akan iya ƙari da su, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa wa jiranun lana kanu kirama kiramun, wa jiranun lana kanu kiramun kiramun, ai wa jiranun lana kiramun. Kanu a nan gurin za'ida ce da tana nan da ba ta nan jumla za ta cika zanzan, sai dai kawai fasaha irin larabci wani lokaci akan ƙara wani harafi saboda ya ƙara aman zancen ba don ya ƙara komai ba. Irin wannan ne wanda aka ce wannan yana gwada duk da wato salo ne na larabci, amma dai yana gwada gazawar fahimta. Irin wannan salon babu shi a cikin Alkur'ani. Da wahala ka ga wani harafin da zaka ce wai wannan ƙari ne, an yi shi ne kawai don a raka zancen da shi. Kowane harafi da ya zo a cikin Alkur'ani yana da ma'anarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Ta kasance tana cikin haila kuma ba ta sallah. Wa hiya muftarishatun bi hidha'i masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta zo kuma ta dan kwanta, ta dan shimfiɗu a dai daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cikin gida. Wa huwa yusalli, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana sallah ala khumratihi, akan yar taburmasa. Wato khumra wani nau'i ce ta taburma wacce ake yin ta da wato abinan mai zan kira shi ba kabar dabino, kabar dabino, amma taburmar kawai yar karama ce akan yi ta yadda za ta ishi mutum, yadda mutum zai ajiye hannunsa ya kuma ɗora goshinsa in yana sallah ciki, saboda zafin yanayi a ƙasashen Larabawa a dacen. Wannan fa ba shine irin abun da su wa'e ke yi na ɗora goshinsu akan ƙasar Karbala ba. Wannan kan bid'a ce ko? Idan su itikadinsu shine ƙasar Karbala ta fi ɗakin Ka'aba matsayi. Wa min hadisi Karbala wal Ka'aba li Karbala bana uluwar rutba. Wai a gurinsu, wai in kana zancen kwatance da gwadawa tsakanin Karbala da Ka'aba, tuni Karbala ta yi wato ta yi zarrawa mai wa Ka'aba. Wa iyazu billahi. Mu mun san cewa a bayan ƙasa babu wani guri da ke da daraja ko kamar me, kamar wannan guri, kamar me, kamar wannan guri. Don Allah subhanahu wata'ala ya ce sallah, ya ce guri ne mai albarka ko guri ne mai inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka mubarak. Ya tabbata a cikin hadisi cewa sallah ɗaya a wannan guri yana daidai da sallah 100,000 a wani gurin da ba wannan ba. Saboda haka ya kamata su wa'e ku gyara zancenku, wannan maguzanci ne ba musulunci ba. Wa huwa yusalli ala khumratihi idza sajada asabani ba'd thawbihi. Idan manzon Allah ya yi sujada, har ma wani sashi na tufarsa yakan dan yafu a jiki na tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji ta kenan ko.
Wannan yake gwada cewa ashe mai haila ba najasa bace ba, mai biki ba najasa bace ba. Da najasa ce, da in tufar manzon Allah ta ɗan yafi a kanta, da shi kenan dole sai me an wanke gurin ko da bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da sallah tare da shi kuma akwai me, akwai najasa. Zancen da Imam Bukhari yake so ya kafa mana dalili a kansa kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai rahama. Sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahimu mai rahama. Duka sunaye ne min siyaghil mubalagha, min siyaghil mubalagha. Raba cewa Ar-Rahmanu na duniya ne, Ar-Rahimu na lahira ne, akwai zancen wasu sun rawaito daga wasu magabata, amma akwai ƙarin bayani da muke nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da yawa daga cikin magabatan suna cewa a'a, kawai dai sigatu Ar-Rahmanu ablaghu min Ar-Rahimi, wato rahamar da ke cikin sunan Ar-Rahmanu girman ta yafi me Ar-Rahim a larabce ma. Wallahu ta'ala a'lam. Kitabu tayammumi. Alhamdulillah, mun gama hukunce hukuncen haila, yanzu kan me an riga ya an yi tsarki. To amma tsarkin rabi da rabi ne, domin gashi za mu yi sallah amma mun rasa ruwa. Wannan ya saka Imam Bukhari zai kai mu zuwa ga babun taimama. Yaya ake yin taimama? Domin da yawa daga cikin mutane suna sha'awar yin taimama, amma sai sun yi taimaman sai su baka dariya. Wani yakan ɗebi ƙasa ya zuba a kasko, yana sheƙa hancin, yana sheƙa ƙasa a hancinsa da zubawa a bakinsa, yana murza a fuskarsa. Ya ɗauka cewa abin da ake so a yi na taimama shine mutum ya fito butututu, bayan kuma ba haka lamarin yake ba. Mu je kitabul tayammumi. Me ake cewa taimama? A tayammum shine alqastu, wato nufatar abu, wato nufatar da tayammama ila sa'id, ya nufaci ƙasa zai dafa, sai a kira wannan nufatar shine me? At-tayammum. Kamar yadda Imrul Qais ke cewa tayammamtuha min azri'atin wa ahluha bi Yathriba adna daruha nazrin Ali. Yana magana akan budurwarsa. Kun san Imrul Qais ba shi da dama ne ko? Yana cewa tayammamtuha min azri'atin, na nufi tafiya gurinta tun daga birnin mai Azri'at. Sai aka ce tayammamtuha ay qasadtuha, qasadtu nahwaha min Madinati Azri'atin. Wallahu ta'ala a'lam. A kuma shari'ance idan aka ce taimama ana nufin wato bugun ƙasa, ba kuma bugun ƙasa irin na Bahaushe ba ko? Ma'ana shafar ƙasa da nufin mai ɗage wato hadasi daga mutum. Wallahu ta'ala a'lam. Wa qaulillahi ta'ala, Imam al-Bukhari kenan. In aka zo babu, in akwai aya da ita ake jawowa a buɗe babun gabanin aje zuwa ga hadisi. Ba wai dan shi hadisi matsayinsa yana bayan aya ba ne ba, an gane? A'a, saboda ka san matsayin abunan, kamar yadda zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce falalar zancen Ubangiji akan zancen bayinsa kamar falalarsa ne akan bayin nasa. Shi ko hadisi ai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, Alqur'ani kuma maganar Allah ne. Saboda haka magana kun ga Alqur'ani karanta shi akwai ladan da ya zo karar cewa duk wanda ya karanta harafi kaza ga abin da za a bashi. Amma hadisi akwai? Kuma Alqur'ani shine littafi ɗaya da ake rerawa. Warattil alqur'ana tartila, warattalnahu tartila. Yanzu ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ka rera Alqur'ani, dole komai girman ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba haka ba? Ko da irin muryarka. An gane bayin Allah. Amma a wajen kafa hujja da Alkur'ani da hadisi matsayinsu guda, saboda dukansu wahayi ne daga Ubangiji. Domin hadisi ma wahayi ne. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa, a cikin hadisin Miqdam ibn Ma'adi Yakrib cikin Sunan Abi Dawud, da manzon Allah ke cewa: "Ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu." Ku saurara, an bani alqur'ani, tare da alqur'ani kuma sai aka bani wani abu kwatankwacinsa. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu." Wannan gutsire ne na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma wani ɓangare ne na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayan Suratul Ma'ida, ko ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi famsahu biwujuhikum wa aydikum. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. فلم تجدوا ماء، إن كنت شذاكو الولا، فلم تجدوا ماء سيبكو سامروا با، فتيمموا صعيدا طيبا، sai ku nufaci ƙasa wacce take ita ma tsatsarka ce, in ji Allah subhanahu wata'ala. Don a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-turabu ko as-sa'idu tahurul mu'mini idza lam yajid al-ma'a 10 sinin. Manzo Allah ya ce ƙasa abun alwalar musulmi ne in bai sami abin yin alwala na ruwa ba, ko da tsawon shekara 10 kuwa. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafi fuskokinku, ku shafi hannayenku daga ƙasar. Yaya lamarin ke? Za mu ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Imam Bukhari yanzu zai ɗauke mu zuwa wani zance, wai ita wannan taimama menene tarihin samuwarta a musulunci, daga ina ta somo, me ya faru ya faru har aka ce a ringa yinta? Sai ya ce me? Babun. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن عبد الرحمن بن القاسم قال عن أبيه قال عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع عقد لي، فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه، وأقام الناس معه وليسوا على ماء. فأتى الناس إلى أبي بكر الصديق فقالوا: ألا ترى ما صنعت عائشة؟ أقامت برسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم واضع رأسه على فخذي قد نام، فقال: حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فقالت عائشة: فعاتبني أبو بكر وقال ما شاء الله أن يقول، وجعل يطعنني بيده في خاصرتي فلا يمنعني من التحرك إلا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أصبح على غير ماء، فأنزل الله آية التيمم: فتيمموا. فقال أسيد بن الحضير: ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟ قالت: فبعثنا البعير الذي كنت عليه فأصبنا العقد تحته.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa ta hanyar malaminsa Abdullahi ibn Yusuf Tinnisi, shi ya karɓa daga Malik ibn Anas, shi daga Abdurrahman ibn Qasim, shi daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad, shi daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Ita kuma mata ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abun gaskatawa, yar babban gida, domin gidan aurenta gidan manzon Allah ne, gidan farko a musulunci, gida na ɗaya a daraja. Mijin mahaifinta kuma shine Abubakar, gida na biyu a musulunci, domin bayan gidan manzon Allah ba gidan da ya fi gidan Sayyidina Abubakar mai daraja. Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, take cewa wata rana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfarihi, a cikin wasu tafiye-tafiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Akwai saɓani tsakanin malamai na tarihi cewa a wace tafiya ne wannan abun da za mu ba da labarin ya faru. Wasu suka ce a ghazwatu zatin riqa ne, wasu suka ce a'a, a ghazwatu Banil Mustalik ne. Duk dai wasu yaƙuƙuwa ne guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi su, amma dai zance mafi nagarta, wato Nana Aisha sau biyu, wato sau biyu ana samu a tarihance abun wuyan tana bata, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sawa a tsaya a nemo shi. Mu je zuwa ƙarshen hadisin gabanin mu dawo. Take cewa hatta idza kunna bil baida'i, har sai da muka zo daidai wani gurin da ake ce masa albaida, aw bi zatil habashi, ina tsammanin gurin ko dai albaida'u ake kiransa ko kuma zatul habashi, ko kuma ana kiransa albaida, albaida'u ana kiransa me zatul habashi, a zatul jaishi. In qata iqdul li, sai abun wuya na ya yanki. Wannan yana gwada cewa Nana Aisha har a lokacin tafiya ma tana cancada ado wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce dan kai Ahlus sunna ne shikenan matar ka wuyan ta ba me babu wato sarka, dan kunnen ta baya ɗauke da me dan kunne. Kada ka nemi ta saya ka saya mata me zinare in kana da shi, ka ce haba ke kina Ahlus sunna nake na saka me zinare. Aw may yunasha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghayr mubin. Duk wani abun da yake ma ado ne, wato ba a raba mata da me da shi. In ma ba kya adan, ba za mu ce miki da yar bid'a ba, to amma dai baki zamto cikakkiyar mata ta gari ba. Bayar Allah. Amma dai daidai ruwa daidai me daidai gari. Kun ga shi abun yanzu misali mu abun ado, agogo, me zan kira shi, glass ko zobe, duk maza muna sakawa. Amma mahimmancin da yake da shi a gurinmu ba irin mahimmancin yake da shi a gurin mata ba. Wato kayan ado a gurin mata na da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mu ma muna ado, amma adamu bai da wani, ba wai hacan can can ba ne ba ko yawa, ba wai na fi sabilillahi ba ne ba. Fa aqama rasul, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato duk wani kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a da abun koyi da iya tafiyar da mutane, in ka duba cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato nan ne za ka kwaso a ame abubuwan koya. Ka duba ka gani, manzon Allah yana girmama abun da suke girmama, ko da shi ko bai dame shi ba. Yanzu kun ga za mu ji kawai sarƙarta ne ta me ta ɓata. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala iltimasi, sai manzon Allah ya dakatar da rundunar baki ɗaya, yaƙi fa za a tafi, amma saboda abun wuyan na Aisha ce a dakata, ya ce kuma a nemo shi. A wasu ruwayoyi sai sanya Usaid bin Hudayr da shi da wasu mutane cewa su fita a ji a tabin hanya ko a gano ina ne abun wuyan na Aisha ya mi bata. Yanzu misali da za a ce yau malam ba zai samu damar zuwa karatu ba saboda matarsa ta ce zai kai ta anguwa. Na san wasu daga cikin ɗalibai za su ce ka a karama kalla ɗin shi haka yake, ashe ma sakare ne, wallahi ashe mijin hajiya ne. Kun kama gunaguni kenan, ba haka ba? Amma da na ji da na ja muku wannan hadisi misali, haka ne? Ko da ƴan uwana almajirai in suka ji waɗanda suke karantarwa sun musu irin wannan gunaguni, sai su ja musu wannan hadisi.
Ka gane cewa yana da muhimmanci a gurin mata. Kamar yanzu irin kwanuka ne, kwanukan cin abinci. Kai yanzu dan ka je ka kai wa abokananka abinci da wasu kwanuka, sai ga ba, amma ka ga in ka zo gida a tambaye ka cokali, a tambaye ka kwanuka, a tambaye ka waye, a tambaye, musamman in kana so ka samu saɓani da ita, ka ringa batar mata da me, da kwanukanta. Ko a ce wannan abun set ne amma ka mai da shi bai cika ba, duk sai saboda yana da muhimmanci. Tunda yana da muhimmanci a gurin su, mu ma sai mu ringa me muhimmantar da shi. Ku duba ku gani, akan abun wuya manzon Allah ya dakatar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ashratul mubashirin bil janna, ashabu Badrin, al muhajiruna, al ansaru, akan neman abun wuyan na Aisha. Wa aqama an-nasu ma'ahu wa laysu ala ma'in. Tunda dai a nan ne aka samu tabbacin cewa ya bata, saboda haka bai kamata a yi tafiya gaba ba, don in aka yi gaba za a ƙara nesa da abu. Saboda haka manzo Allah sai dakatar da mutane a gurin ma da babu ruwa, kuma babu ruwa tare da su, ma'ana gurin babu rijiyoyin da za a iya zuwa ɗebo ruwa, kuma gashi guzurin ruwan su ya ƙare. Fa'atan nasu ila Abi Bakr Siddiq. Wato su sahabbai sun san matsayin na Aisha a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan tambayar sa aka yi, man ahabbu nasi ilaika, cikin mutane wa ka fi so? Manzon Allah baya kwana, sai ce mi Aisha. Amma kai ba sunna ba ne ba ka hada baki da wani, ka je cikin matanka ya ce wa ka fi so, ka ce Ladi. Wa ta me ka kai zaka iya yin kwana, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mi baya kwana. In ka aka ce maka wa ka fi so a cikin matanka, ka ce wacce tafi kowa kyautatawa, sai ka shiru. Haka ne, sai ka bar abun a rufe. Walaisu ala ma'in walaysa ma'ahum ma. To su sahabbai sai suka tunkari manzon Allah, ba san me manzon Allah zai ce musu ba, tunda wasu sun taba tunkaran manzon Allah kan tsakaninsu da Nana Aisha ba su share ba, domin matansa sun yi gunagune, sun kai ƙara me, sun kai ƙara gurin Ummu Salama, saboda duk cikin matan manzon Allah tana take da ɗan shekaru da yawa, suka ce ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna neman a yi musu adalci tsakaninsu da Ibnatu Ibnu Abi Quhafa, Nana Aisha kenan. Aka tambaya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai manzon Allah ce ku je kai, kada wani ya shiga tsakanin da me da Nana Aisha, domin cikin ku babu wacce wahayi ya sauka mini ina cikin mayafinta in ba ita ba. Wannan kuma baya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi adalci tsakaninsu, saboda ka san namiji in yana da mata sama da ɗaya, bayan da za a yi a ce wai duk san su daidai wa daidai me yake. Wannan Qur'ani ma ce ba za mu iya ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Abinda aka hana, fala tamilu kullal maili fatadharuha min kal mu'allaq. Amma a cikin zuciya wannan wato Allah ya yafi mana. Amma sai dai mata su sani cewa so tsuntsu ne, yakan tashi da kan wacce kuma kan me wacce. Gwargwadon kyautatawarki, gwargwadon iya girkinki, gwargwadon iya ɗaura zaninki, gwargwadon tarairayarki, gwargwadon iya maganganunki, gwargwadon yadda kika iya maɗe da juyi, gwargwadon yadda me hankalin mijinki zai koma zuwa gare ki. An gane? Kada ki ɗauka cewa dan kin haddace Qur'ani sai a ce ki ce to shikenan, tunda ni Ahlus sunna ne kuma haddace Alqur'ani dole a so ni, in ba haka ba kai dan bidiya ne mijina. Wannan ba nan ba ne makaratun yake. Ala tara ma sana'at Aisha aqamat rasulillahi. Kun ga sai suka zagaya gurin Sayyidina Abubakar, suka kai kara gurin babanta. Sun san shi babanta, duk da yake cewa ita matar manzon Allah ne, ai kuma shi babanta ne, saboda haka zai iya tinkararta. Suka ce ba za ba ka ganin abin da na Aisha ta yi, ta dakatar da mutane, amma sai suka ce ta dakatar da manzon Allah. Ka duba su ma iya akwai iya sai suka ce ba su aka dakatar ba, ta dakatar da me, da manzon. Saboda haka su ma faɗa suke yi akan me, manzon Allah. Wannasi kuma ta dakatar da mutane, kaga amma nan ne suke so. Walai su alama'in, ga su ba su ba gurin ba ruwa, walai sama'ahum ma, kuma babu ruwa tare da su. Faja Abubakar, shi sai na Abubakar ya ga cewa tunda an kawo kara gurinsa a matsayinsa na mahaifinta, saboda haka ya shige, ya kamata ya ɗauki mataki. Sai na Abubakar sai ya zo sai ya tarar da ita. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'un ra'sahu ala fakhidhi qad nama. Sai ya sami yana ya same tare da manzon Allah. Manzon Allah ya kwantar da cin abunan kansa akan me, akan cinyarta, har ma yayi barci. Wata sabuwa kenan, wata sabuwar sunna kenan ko? Ya kamata sunna ce a ringa mutum ya kwanta a me, akan cinyar me Matarsa har ma yayi barci, tana gyara masa gemunsa. Ahlus sunna, sunna a gida, sunna a sallah, sunna a me, a zamantakewa. Qad nama, manzo Allah yayi mabarci. Faqala, sai ya ce mata: habisti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin dakatar da manzon Allah, wannan kin dakatar da mutane ko walaisu alama'i, ba gurin ba ruwa, walaysa ma'ahum ma, kuma gashi babu ruwa tare da su. Faqalat Aisha, sai Aisha take cewa: fa'atabani Abubakar, Abubakar mahaifina ba, sai ya bata mun, ya faffaɗa mun magana, ya ta mun. Wa qala ma sha Allahu an yaqula, ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa. Waja'ala yat'ununi biyadihi fi khasiratihi, yana zungura ta ami a ta bizan kira al-khasira, kamar ƙuguna, yana zungura ta, yana faɗa mun magana, yana mun gargaɗi, yana mun faɗa. Fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhidhi. Amma sai na yi kyam yanda ma ko motsi bana yi. Ni damuwar ba wai zafin abin ba, ba na so yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kan cinyar nan tawa a ce na dan motsa, balle ma manzon Allah ya farka. Saboda haka hakan nan na matse, yana da zunguri na, amma ba na gwadawa a jikina, kamar ana zungurin itace, baya motsi. Malamai suke cewa a cikin matan manzon Allah, Nana Aisha ta yi fice wajen iya bin biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sarrafa shi da kula da shi, domin ta san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke so, ba ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki ya ce yana so ba. Ku duba a lokacin da manzon Allah ke jinyar ajali sallallahu alaihi wasallama, kananta Abdurrahman shigowa yayi, da ta ga manzon Allah ya kalle shi, kawai ta gano manzon Allah ai yana ma son asuwakin da ke bakinsa ne. Ta karɓa, ta gyara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta wato miƙa masa. Wannan ke guda Nana Aisha ta san shige da fice da abin da manzon Allah yake so, ko da manzon Allah bai buɗe baki ba. Haka ake so mata Ahlus sunna su zamto cewa suna kulawa da mazajensu. Ba wai an ce kawai dan ke Ahlus sunna ba ne ba sai zamto tsakaninki da mijinki kawai sai dai harkar sallah, sai dai harkar me, harkar azumi, harkar a'a, harkar zamantakewa, ayi wancan ayi wannan. An gane, bikin magaji baya hana na magajiya. Wallahu ta'ala alam. Yace faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha ala ghairi ma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bayan ya farka ya ga yanayin babu ruwa, fa anzalallahu ayatat tayammumi, sai Allah ya saukar da me, da ayar umarnin ayi taimama. Faɗin Allah fatayammamu, sai ku yi taimama. Kun san waɗannan ayoyin? Akwai wannan da muka karanta ta suratul Ma'ida, akwai kuma makamanciyarta a suratul Nisa'i. Malamai suna tattaunawa tsakaninsu cewa wacce ce aka saukar a wannan guri. Wasu ce waccar, wasu ce wannan, amma dai zance ya fi rinjaye cewa ayar suratul Ma'ida aka saukar. Faqala Usaid ibn al-Hudayr, sai Usaid ibn al-Hudayr wanda manzon Allah ya tura cikin tawagar da za su nemo abin wuyan na Aisha, faqala, sai ce: ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Gashi mu mun damu, muna ganin ya kamata a yi gaba, amma wannan tsinkewar abin wuya naki ko faduwarsa ƙarshe sai ya zo mana da me, da alheri. Muna ganin cewa mun damu, mun shiga kunci, amma gashi wani sauƙi kuma ya zo mana sakamakon wannan. Wannan ai ba ita ce farkon albarkar ku ba, ya ku mutanen gidan Abubakarin. Fa ba asnal ba'ira, sai muka tada raƙuman da Nana Aisha ke kai, dan bayan an yi sallah kenan, bayan an yi taimama. Alladhi kuntu alaihi fa asabna al-iqda tahtahu, sai muka ga ashe ma abun wuyan nawa da ya faɗi, wato da ya faɗi sai kuma raƙumin ya kwanta a kansa. Ana tada raƙumin sai kuma aka samu mai abun wuya. Waɗancan yawa wanda aka yi neman sa ba a samu a can ba. Wannan kuma ƙarin shaida ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Inda manzon Allah ya san gaibu da ya ce ku tada raƙumin can, abun wayan yana ƙarƙashinsa, amma sai manzon Allah ce me, a fita a nemo. Sallallahu alaihi wasallama. Kun ji dalilin fara taimama kenan, kun ji farkon fara taimama kenan. Akwai ƙarin bayanai akan wannan hadisi, Sai mu jira zuwa sati na gaba in Allah ya kai mu, amma yau nan za mu dakata, sai kuma wata Juma'a ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا.